Rahmanir Rahim.
الحمد لله.
Dukkan godiya ya tabbata ga Allah.
المنزه.
Wanda aka tsarkake shi anil mumasala.
عن المماثلة.
Allah wanda ba shi da kanka.
والتشبيه.
Ba shi da kama.
وأشهد.
Na shaidar.
أن لا إله إلا الله.
Ba abin bauta da gaskiya sai Allah.
وحده.
Shi kadai.
لا شريك له.
Ba shi da abokin tarayya.
شهادة مخلص.
Irin shaida wanda ya ihlasi da Allah.
في التنزيه.
Cikin tsarkake Allah.
وأشهد.
Na shaidar.
أن سيدنا.
Cewa shugabanmu.
محمدا.
Annabi Muhammadu.
عبده.
Bawansa ne.
ورسوله.
Manzansa ne.
ذو المعجزات.
Ba abucin mu'jizozi.
التي لا يتريها شوب التمويه.
Wanda cuɗanyan na haɗa ƙarya da gaskiya baya samun mu'jiza annabi.
صلى الله عليه.
Allah salati tsira gare shi.
وعلى آله.
Da alayensa, ala Ali, ala Aqil, ala Jabir, ala Abbas.
وصحبه.
Da sahabbansa manice ma bin nabi wa amana bi wa mata ala zalika.
وإترته.
Da jama'arsa.
وزويه.
Da mazowansa. Da Allah ya musu sa.
هذا.
Yace wannan da wannan dan abin da na zan rubuta ɗin nan.
تعليق لطيف.
Dan rataye ne dan tattausa.
علقته.
Na rataya shi.
لينتفع به.
Dan ai amfani da shi.
في حل أرجوزتي.
A cikin warware wato littafi na uqudu a cikin akan baharul rajazi da na yi shi.
التي نظمتها.
Wanda na tsara ta.
في علم المعاني.
A cikin ilimin ma'ani.
والبيان.
Da bayani.
وسميتها.
Na ambace ta.
عقود الجمال.
To wai sunan littafi, sunan waƙoƙi na uqudu, to shi ne sai nan taliqin dan haska abin da nake ciki.
إذ لم يتسع وقتي.
Abin da yasa ko saboda ba lokacin ban sami yalwa ba.
لكتابة شرح عليها.
Rubuta masa wani littafi, Musa masa littafi wanda yake mai babba a kai.
كما أرتلي.
Kamar yadda zan yi da shi ni kaina da na samu lokacin da zan yi wannan ba.
مع إلهاه قارئيه علي.
Tare da kuma masu nacewa duk masu karatu suna ta zuwa akan kallon wannan fa abu ka ba mana shi a kulle da Allah a nan buɗe da mana shi yadda za mu gane. To amma ban samu in sharhi mai yawa sai na ɗan ci baran a cikin wancan sai na ce baran ɗan yi ɗan taliki kaɗan.
Zalika. فنجزت لهم هذه الأجالة.
Sai na zartar musu da wannan ya magaggauciyar.
لتعينهم.
Dan ta taimake su.
على فهم مقاصدها.
A bisa fahimtar manufarta.
وبالله سبحانه أستعين.
Da Allah nake neman taimako.
في مصادر الأمور.
A cikin mafitar lamura.
وواردها.
Da magangararta.
قال الفقير عابد الرحمن: الحمد لله على البيان وأفضل الصلاة والسلام على النبي أفضل الأنام.
Kaji ba.
قال الفقير.
Aka ce fakiri ya ce, aka ce to ko da yake malamin da su sha magana kan wannan. Idan mutum ya ce kala ba kana bin sai ai an gama kenan. To ya bali tamu da baka gama muka ce kala. Ada sai ce kamata ya ce ya kulu. To aka ce duk mu da malamai sun ba da cewa saboda ta haƙuƙul kuyi. Mutum yana ganin ya iya gama abin da aka ce ai abin da a wajen Allah yake. Aka ce to ai tabarukan ne, neman albarka yake. Ba da haka ba zai ce kala ba. Tunda ai ba in ya ce kala ya gama littafin fage da ba. In kala kace an gama, amma sai da sai ce ya kulu. Kamar da Shehu Halili faɗa. Ya kulu bakiru. To zai ce shi kala.
عابد الرحمن.
To Abidu Ramai bautar Ubangiji Abdurrahman ne. A sa masa alifu, za mu zo da magana kai.
الحمد لله.
Shine maqulul qaulin. Mai fakirin yake sha ce dukkan godiya tabbata ga Allah.
على البيان.
A bisa bayanin da zan yi a wannan littafi ko kuma a bisa ilmin bayani.
وأفضل الصلاة.
Mabicin salati.
والسلام.
Mabicin gaisuwa.
على النبي.
Ya tabbata a bisa annabi.
أفصح الأنام.
Mai kusa talakai aka ce to duk waɗannan abubuwa da ya faɗa da alal bayani da amsal anamu nan duk ya nuna zai ilimin bayani ne a ciki da ilimin fasaha. Wannan duk baratul istilali ne. Za mu zo da ita.
إدخال ألف.
Shigo da alifu.
في عبد.
A ce abidur rahmani.
غير مخرج للكلمة.
Bai fitar da kalmar ba.
عن أصل معناها.
Asalin ma'anarta tana nan bata canja ba.
وهو جائز.
Ya halatta ce abidu mai ko a ce Abdurrahman.
الناس كثيرا.
Ya ce mutane da yawa sun irin wannan sun ce abidu.
والإتيان بقال.
Sai zuwa da kala kuma bai ce ya kulu ba.
بصيغة المال.
Da sigan mali.
مما كثر تداول الإيراد عليه.
Mun yawan jan magana kai da yawa a can littafin mun yi magana kai.
والجواب.
Kuma an ba da jawabi a can, saboda haka munan dan gaggawa muke muka ce za mu dan taliki kankani kuma ba sake da wancan zance mai tsawo.
والفقير.
To fakiri da muka faɗa.
له استعمالات.
To shi fakiri yana da akwai kalmomin sa aiwatar da shi kala kala.
منها.
Akwai daga ciki wanda kuma huwa layi una.
وهو اللائق.
Shine abin da ya fi dacewa a nan.
المحتاج إلى الله تعالى.
Shikenan. An ce wa fakiri a ce wanda yake buƙata zuwa ga Allah. Komai kuɗin ka ko kai da Dangote baya buƙata a wurin ka. A wajen Allah yake so. Shine fakiri kenan. To ya fi me?
في كل شؤونه.
A dukkan shanukan sa baya buƙatar komai a wajen kowa sai a wajen Allah.
وهو الغني في الحقيقة.
Wannan ma shine mawadaci. Wanda baya buƙatar komai a wajen kowa sai a wajen Allah.
وعبد.
Abdu.
في الأصل.
A cikin asali.
وصف.
Ai sifa ne ko?
غلب عليه الاسمية.
Kuma sai zama suna.
Da mai bauta ne sai kuma aka so aka ce bawa.
وله 20 جمعا.
Shi abdu yana da jam'i 20.
نظم ابن مالك 11.
Dan Maliku ya yi 11.
في بيتين.
A cikin baiti biyu.
واستدركت عليه الباقي.
Ni kuma na rago da ragowa fi aharaini.
في آخرين.
A cikin wasu baitukan guda biyu.
فقال ابن مالك.
Ibn Malik ya ce.
عباد عبيد جمع عبد وعبد عابد وعبودا ومعبدة قبد كذلك إبدان وإبدان إبدا كذلك الإبدا وامددا إن شئت أن تمد.
Eh, kaga ibadu.
عباد.
Da kaga ibadu.
Abidu.
Da abidu jam'u abdin.
Jam'u abdin.
Jam'i ne na abdu.
وأعبد.
Abudu ma.
أعابد.
Abidu jam'u abdu ne. Ma'buda jam'u abdu ne.
Ma'abadatu.
Ma'abadatu jam'u abdu ne.
Ubud.
Ubud ma jam'u abdu ne.
كذلك إبدان.
Haka na ubdalu ko ibdalu shi ma jam'u abdu ne.
وأدبان.
Da ibdalu kuma.
اثبتا.
Ka tabbatar.
كذاك الإبداء.
Haka na ibidda da shadda shi ma jam'u abdu ne.
وامددا.
Kamiya kace ibidda'u.
إن شئت.
In ka so an tamudda, in kana so kamiya kace ibidda'u shi ma su jam'u abdu ne.
وقلت.
Ni in ji Suyudi, ni kuma na ƙara
وقد زيد آباد وبود أبيدة وحبيب والإبدان ينتشر وعبدة عبد ثم بعدها عبيدون معبودا بقصد فهو تسد.
Wa kazi da abadu.
وقد
An da abadu shi ma jam'u abdu ne.
عبود.
Ubudu jam'u abdu ne.
أبدة.
Abidatu shi ma jam'u abdu ne.
وحبيب بفتح.
In ka zo ka ce abadatu ba ka kai da bi ba shadda.
والإبدان.
Ibidanu kuma.
إن تشد.
In kai shadda ka ce ibidanu shi ma jam'u abdu ne.
وأبدة.
Abidatu jam'u abdu ne.
عبدون.
Abduna ma jam'u abdu ne.
ثم بعدها.
Abiduna sai shi ma jam'u abdu ne.
معبودا.
Ma'abuda bi kasarin.
فهل Tasud.
Ka riki wannan. Ka zama shugaba.
Nan ne ko?
Ba ku zaka na kuma.
والرحمن.
Abdurrahman ɗin nan.
صيغة مبالغة.
Da ka ce Abdur Rahmani siga ce ta mubalaga.
من الرحمة.
Daga jin kai ne.
وأصلها.
Asalinta.
رقة القلب.
Taushin zuciya.
واستعمالها في الباري تعالى.
Amma aiwatar da ta ce mai aka kuma aka ce Allah shine sunansa ne.
بمعنى إرادة الخير.
To shi ana nufin mai nufin alheri.
مجاز.
Wannan fa majazi ne ake ga Allah wannan a ce Ar-Rahmanu.
لاستحالة الحقيقة عليه تعالى.
Dan ba hakika wajen Allah ta'ala ba za a ce da Allah yana da taushin zuciya kamar yadda ta irin ta adam ba. Ba wannan wajen Allah.
وهذا الاسم.
Wannan suna.
من حواس الله تعالى.
Yana ganin keɓar da sunan Allah ta'ala Ar-Rahman.
لن يستعمل في غيره.
Ba aiwatar da shi a cikin wani Allah ba.
ولا سهو.
Wani a sahu.
أنه عربي.
Ki wai shi a larabci ake wannan sunan yake.
وقيل مؤرب.
Irin ko a shigo da shi cikin larabci ake ba asalin ba kalma ce ta larabci ba.
والبيان.
To irin bayanin da muka ce ɗin nan.
هو المنطق.
Shine furuci.
الفصيح.
Mai fasaha.
المقرب.
Mai bayyanawa.
أما في الأمير.
Abin da ke zuciya.
وفي التعبير به براءة الاستهلال.
A cikin fassara da aka ce bayanin din akwai baratul istila cewa to za mu yi magana ilmin bayani a wannan littafin.
وكذا في قوله.
Absail haka nan muka ce absail anamun shi ma akwai za mu zancen fasaha.
الأنام. والأنام.
Al'anamun ɗin nan.
الحلق.
Shine halitta.
والكلام على الحمد.
Kai yan wa ga bayani akan alhamdu.
والصلاة.
Da salati.
والسلام.
Da salami.
والنبي.
Da gaya akan nabiyu ne ko nabi'u.
مما شاء.
Abin da ya yawaita.
وزرع.
Ya daidaita.
وقررناه.
Kai mun tabbatar da wannan zantukan.
في غير ما تالي.
Ba fa littafi ɗaya ba, mun yi da yawa, sai ka je can ka duba. Mun ce nan muna gaggawa ne.
Alhamdulillah, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu daga nan zawiyar Shekul Kalasawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Yau muna 15 ga watan Rajab, hijira 1447, daidai da 4 ga watan 1 sabuwar shekara 2026 miladiya. A zamanmu na 199 a sauka ta biyu na littafin Mukhtasarul Khalil. Yan uwa, mun ji an ja baki filla filla, dalla dalla. Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara mana filla filla. A wannan rana mun ji abubuwa a dunkule a hakamul kisas, amma a cikin ahkamul qisas mun ji anwa'ul jirahat, nau'o'in ji ciwo ciwace ciwace.
An ji wa mutum ciwo iri kaza, ciwo iri kaza, ciwo iri kaza. To sai muka ji ainihin nau'o'in yadda za a yi kisasin a cikin waɗannan ciwokan da aka ji wa mutum. Akwai wanda za a rama kai tsaye, akwai waɗanda ba za a rama kai tsaye ba, saboda watakila in an zo ramuwa to kuma za a iya ainihin ciko ya biyo yadda ake cewa. Saboda haka sai aka ce ga yadda za a yi. Duk mun ji shehi ya yi mana bayani filla-filla a cikin waɗannan nau'o'i na kisas ɗin fil jirahat a cikin littafin Muktasar, wanda abubuwa ne wanda ya kamata a ce duk wani kafin ya zauna a kotu ta ce duk waɗannan abubuwan fes. Kaga wato a nan gaba ma ya kamata a ce duk wanda zai hau gadon alkali to sai jaraba da za a yi masa a kawo shi tsoro tukuna, ko ba haka ba ne? A kawo shi tsoro, a kwankwace shi, shin ya ma san waɗannan abubuwan dan kare je ya daban kwalo. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, sai Allah ya kare yawar ƙirji. Yan uwa, to mun ji wannan karatu Muktasar kenan a zaman mu na 199. A zaman mu na farko a yau zan so cewa mun mayar da kamar yau aka fara Alfiyar Dan Malik din domin su tafi daidai zama na ɗaya gaba ɗaya, duk da cewa ranar ita aka fara. To a zaman mu na alfiya kuma ta Dan Malik mun ji yan uwa yadda aka karanta baitoci, yadda aka fito da abubuwan da za ta kunsa ko ta kunsa. Alfiyar Dan Malik za ta koya maka larabci, za ta koya maka li'irabi yadda ya kamata, za a koya maka yaya asalin kalmomin, domin ta ƙunshi abubuwa guda biyu ne, wato nahawu da kuma sarfu can ƙarshe. Saboda haka wannan littafi to ainihin wato Allah ya yi masa baiwa, Allah ya yi masa baiwa kusan duk duniya, duk soron da ya kai soro to ana karanta alfiya a gidan. Duk jami'ar da ta isa jami'a ta arabiya duk duniya ba, ban ɗauke maka wani waje ba, duk duniya jami'ar da ake karanta lugal arabiya, to idan ba sa iya koyar da alfiya to ba su cika ba, ba su cika ba. Saboda haka alfiya littafi ne mai girma. Kun ji 'yan wasu nukat da shi ya fitar cewa wato tawadu'u yana da matuƙar muhimmanci. Tawadu'u yana da matuƙar muhimmanci. Lokacin da shi Dan Maliku ya ji ya cika ne da yawa, ya cika, ya ce gashi zai yi abin ma da ya fi na malaminsa, sai aka kulle shi, sai aka kulle shi. Kun san irin wannan abubuwan sun faru ga annabawa, Allah ya ƙara tsira da aminci a gare su. Annabi Musa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, yanzu shine asalin a ce tafi makarantar Khidr. Ai wannan abin da ya faru. To mu taho irin Malam Hasan al-Basri, an taɓa samun irin wannan tare shi. Malam Hasan al-Basri tabi'i ne, tabi'i mai ilimin gaske, almajiran sahabbai ne, almajiran Sayyidi Ali da Abi Talib ne. Shi ma ya taɓa irin wannan. Shi kuma da aka kulle shi ma shikenan an kulle shi ya tafi. Ya yi wa'azi, in yana wa'azi mutum 70,000 ne suke sauraron sa a lokaci guda. Sai dai nan a isar, a isar, a isar, a isar, in an yi isar a can alaga tawala an yi isar, sannan ya faɗi jimlolin gaba. To sai wani ya ce, sai wata rana da ya yi abubuwa, yi abubuwa, sai ya ji cewa kai duk abubuwa da kowa yake so zai tambaya. Ai yana yin wannan da ana komai lafiya. Ai ranar an zo darasi kurum yana fara karatu sai wani mutum sul ya bayyana a gabansa, dan siriri, ba taɓa ganinsa ba. Halaka ta wala dama yana tambaya duk kwanaki abubuwa sun rikice mu, wallahi ina son in tambaya, sai ni nan ka ba da dama ka ce duk mai tambaya ya tambaya. Halaka ta wala tambaya ce da ni, wai sauro gashi da ya halitta aka yi masa irin ta raƙumi, to wai sauro ma yana da kayan ciki irin yadda raƙumi yake da kayan ciki, su timbi, su hanta, su ƙoda, su hanji, su zuciya, su komai da komai, wai shi ma yana da wannan? Aka ce Malam Hassan Basri jum, ai sai ɗaukar sa haka yi, ɗaukar sa haka yi. Wannan rashin lafiya Ana cewa kusan ita ce ƙarshen to ba a yi miƙa lamari ake yi zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon kwatantawa. Kun ji alfiya, in mun mai da hankali za a samu fa'ida a cikin Allah ya yarda. Sannan mu yau ne muka fara Uqudul Juman, shi kuma karo na biyu wanda za a koya maka abubuwa na balaga. Ina fatan musamman matasa a mai da hankali, wannan dawowar ya zama haddacewa ake yi kuma ana bibiya. Allah ya yi gata yanzu ga nan duk ana turawa a wayoyi. Lafiya kalau, in kana ta maimaita kana cewa wala sai ka haddace duk lafiya kalau da bayanan da komai. Saboda haka mun ji irin yadda aka kawo mana akalla babban nukuta ta yau, jam'in abdu, abdu, abdu. Muna da guda 20, muna da guda 20 wanda sai ka tara farfesa 20 ba zai iya warware maka wannan a lokaci guda ba. Duk waɗannan ba abin da ake wannan karyar farfesa wani, farfesa wani, wala sai ka haɗa guda 20 a lokaci guda, da kyar ɗaya zai iya ware maka jam'in abdu guda 20. Saboda haka yan uwa mai da hankali, wannan makaranta Allah ya bata magada da yawa, Allah ya bata magada da yawa, Allah ya yawaita magadanta na gida, wato na ruhi, na jiki kenan da kuma na ruhi, dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khalifa, Allah ya kara lafiya, sai Allah ya kara yawar ƙirji. Hajiya mahaifiyar sai Allah ya kara mata lafiya. Yan uwa, a ci gaba da biyo mu a wasu darussuka masu zuwa in Allah ya yarda, domin ji da ganin karatuttuka ƙari. Kun ji zai makaranta duk zaman da muka yi yanzu karatu uku za mu yi: mu yi fiqhu, mu yi arabiya, ɓangaren arabiya nahau, ɓangaren arabiya balaga. Allah ya ba mu ikon rikewa.
Saka.
Sai Fatiha da salatul Fatiha.
Wallahu ɗaya, salatul Fatiha uku.
Qul huwallahu ɗaya, salatul Fatiha uku. Allah ya kai ladan ga shehi.
Ilafi Khalifa, Allah ya kara
Da ilafi Khalifa, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Allah ya kara jan kwana.
Wasu ma daga cikin mata ba su da lafiya, Allah ya kara
Wasu iyali ma ba lafiya, mu haɗa da su, Allah ya ba su lafiya.
Salatul Fatiha, Allah ya biya bukatun.
Salatul Fati, dukkan bukatunmu Allah ya biya na albarkar shugaba.
Falaki da Nasi, dukkan muke, Allah ya kare.
Falaki da Nasi, Allah ya tsare mu dukkan abin ki.
Karanta Fatiha.
Fatiha gaba ɗai ɗai. Yadda muka fara ɗin nan, Allah subhanahu wataala ya ƙara nuna mana sauka ta biyu ta Muktasar, ya nuna mana sauka ta biyu ta Uqudul Juman, ya nuna mana sauka ta farko ta Alfiya Dan Malik, dan albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.